Bismillahirrahmanirrahim. Sumaya Majnun. Babi na 69. A firgice cikin yanayin ruɗewa da kuma ficewar hayyacin da ya riske shi lokaci ɗaya, ya saki wani irin gurnanin da ya fi kama da na riƙaƙƙun zakuna. Take idanuwansa suka juye suka yi sama, tamkar ɗaukewar ruwa da iska. Haka numfashinsa ya kasance saboda jin saukar lips ɗin nata da ya yi a kan dick ɗinsa. Jiya komai ya ƙwace masa, numfashinsa ya tsaya. Lokaci ɗaya kuma idanuwansa suka kakkafe, tamkar wanda ke shirin somewa. Tabbas tun da yake a duniya bai taɓa samun kanshi a cikin irin wannan yanayin ba. Bai kuma san me ake kira da gigita ba sai yau. Domin ji ya kamar an tsikara masa wata allura a tsakiyar kai zuwa tafin ƙafarsa. Komai da ke tafiya a cikin kwanyar kansa ya tsaya cak, tamkar ɗaukewar yayyafin ruwan sama. Har na tsawon mintuna 3 kafin ya iya jawo numfashin nasa da ƙyar, wanda sautinsa ya bayyana tamkar magagin suma. Abin da ya sanya Sumayan sake rintsa idanuwanta da ke zubar da hawaye kenan. Lokaci ɗaya kuma ta ƙanƙame jikinta, domin ba shi kaɗai ba hatta ita kanta tsuma da karkarwa jikinta ke yi, saboda abu ne da bata saba ba, bata kuma ƙware a kan shi ba, shi yasa take ganin komai a matsayin baƙo. Fargaba da tsoro kuwa tamkar zai fasa zuciyarta, don jin abin nasa da ta yi ya firgita ta, saboda ƙaramin bakinta ma ba zai iya ɗauka ba, shi yasa duk ta kasa iya motsi. Ƙiris take jira ta sakar mishi kukan da ya riga ya soma cin ƙarfinta, ita ma kenan ina kuma ga Majid ɗin, wanda jin ɗumin bakinta da kuma taushin harshenta da ke kan dick ɗin nasa ya sa shi zarewa. A ruɗe jikinsa na kyarma ya yunƙuro da sauri, duk da cewa da ƙyar yake iya ɗago kansa. Cikin wani yanayin da ba zai iya fassara shi ba, a raunace ya sanya hannayensa duka biyu ya rufe dick ɗin nasa, tare da jan jikinsa baya yana mai girgiza kai tamkar zai yi kuka. Domin ya san matuƙar ya bari Sumayan ta yi masa haka to mutuwa zai yi a wannan dare. Domin ba zai taɓa iya jurewa jin ɗumin bakinta da ke neman haukata shi ba. Ko tantama ba ya yi lallai a cikin nan da 'yan wasu mintuna zai iya somewa. Ko da iya haka ta tsaya. Yayin da Sumaya kuwa jin ya janye jikinsa baya sosai ne ya sa ta durƙushewa a wajen, saboda gaba ɗaya ta kasa ɗaga kanta. A dalilin wani irin kunyarsa mai tsanani da take ji, duk da cewa babu yalwataccen haske a cikin ɗakin, amma tana ji kamar ta nutse saboda kunyarsa. Shin me ta aikata? Wani irin kallo zai yi mata? Da kuma wani irin ido za ta kalle shi? Ta yaya za ta faɗa masa cewar ba ta yi hakan da wata manufa ba? Zai yi mata kallon 'yar iska ne ta sani. Ta kare zancen zucin da yanayin rauni da ya sa kukan da take riƙewa ƙwace mata. Wanda jin hakan ya sa Majid ɗin rintsa idanuwansa da ƙarfi, tare da dunƙule yatsun hannun shi saboda jikinsa da ke ta faman karkarwa, kamar wanda aka jona wa shokin. Azababbiyar sha'awa yake ji, sha'awar da ta sa numfashinsa kasa daidaita. Domin duk ya janye jikinsa gefe amma har yanzu yana jin ɗumi da kuma taushin lips ɗinta a kan dick ɗinsa wanda ya matse ta sosai, domin saboda zafin da take yi mishi har ji yake yi kamar za ta tsinke daga gangar jikinsa. Duk ya gigice, sai dai duk da abin da yake ji hakan bai hana shi jin ƙuna mai tsanani a cikin ransa ba. Saboda kukan Sumayan da ke tashi a cikin kunnuwansa, abu ne da ya sa shi fara wani tunani na daban, tare da tuhumar kanshi da laifin ƙuntata mata. Mai ya aikata haka, ita ɗin yarinya ce da bata san komai ba, bai kuma kamata ya bari ta fara da haka ba. Ba zai iya cutar da ita ba, ko da kuwa sha'awar da yake ji za ta kashe shi. To ya gwammace wa mutuwarsa da ya bari ta aikata abin da zai zo ya sa ta cikin wani hali. Wannan ya sa shi janye jikinsa saboda ba ya son koya mata abin da bata iya ba. Hannunsa da ke saman mararsa ya ɗago a hankali tare da riƙo nata hannun, ba tare da ta yi zato ko tsammani ba. Cikin ɗan ragowar kuzarin da ya rage masa ya jawo ta kusa da shi tare da riƙo hannayenta ƙam. Kyakkyawar fuskarta da ke ɗauke da hawaye shaɓe-shaɓe yake kallo, wanda hakan ya ƙara haifar masa da rauni. Zazzafan numfashin da ke fita daga bakinsa ya soma fesa mata a cikin kunnenta. Kasancewar ba shi da bakin da zai iya ce mata ta yi shiru, ko ya ce ta dakata da wannan kukan. Ba kuma shi da ƙwarin gwiwar da zai yi mata misali ko nuna mata cewar a yanzu ya fi buƙatar ta fiye da komai. A hankali ya matse ta a cikin jikinsa tare da matso da kansa ya ɗaura bisa shoulder ɗinta.
Cikin wani irin yanayin da ke bayyana wahalarsa ya matso da bakinsa daidai saitin kunnenta, tamkar ƙaramin yaron da ke son yin kuka. Lub ya a jikinta a lokacin da ya soma fesa mata zazzafan numfashi, haɗi da nishin da ke fita daga bakinsa. Wanda jin hakan ya sa sautin kukan nata fara raguwa, don sai take jin hakan kamar raɗa ne yake yi mata a kunnenta. Da sauri ta soma sakin numfashi haɗi da ƙara lumshe idanuwanta da suka sauya launi, ba tare da saninta ba. Lokaci ɗaya ya maida ita kamar wata 'yar maye, wanda dama hakan yake so saboda yadda ta sakar mashi jiki, ya sa shi sake samun kusanci da ita, ta yadda ya ƙara manne mata tare da tura fuskarsa a cikin wuyanta. A sanyaye kamar mage, haka ya sa harshensa ya soma laso fatar wuyanta. Lallai sosai abin ya rikita ta, saboda bai taɓa yi mata irin haka ba, musamman salon da yake amfani da shi. Tana jin sa har cikin tafin ƙafarta, a dalilin taushin harshen nasa da ya haɗe da na wuyanta. Daga wani sashi kuma ga numfashinsa da yake hura mata. Wannan ya sa ta yin lamo kamar za ta suma. Kasancewar brain ɗinta ba za ta iya jurewa feelings ɗin haɗewar chest ɗinsu waje ɗaya ba, domin nipples ɗin shi ma da take jin suna gogar nata, sun haifar mata da mimmiƙewar tsigar jiki, tare da jin wani yanayi na musamman a cikin jikinta. Sassanyen numfashi ta soma saki haɗi da ajiyar zuciyar da ya sa Majid ɗin ɗago kansa a hankali. Ya zuba mata idanuwansa da suka yi jajir, tamkar an zuba barkono a cikinsu. Wani irin kallo yake yi mata mai tsayawa a rai, kallon da ke bayyana haƙiƙanin abin da yake ji a cikin zuciyarsa, yayin da a zahirance kuwa ji yake yi kamar ya yi kuka. Raurau da idanuwansa, shin ina zai kai buƙatar da ke neman yin ajalinsa? Tambayar da ya yi wa kansa kenan a lokacin da yake haɗa fuskar shi da nata waje ɗaya. Numfashin junansu suka shaƙa, wanda hakan ya tilasta mishi buɗe lips ɗinsa, tare da zaro harshensa cikin yanayi na daban. Ya riƙo lips ɗin nata a ɗimauce ya sakar mata wani hot French kiss da ya sa numfashinta kusan ɗaukewa, take idanuwanta suka yi lu. Ba tare kuma da ya bari ta dawo hayyacinta ba ya yi saurin tura mata duka harshensa a cikin bakinta. Tabbas hakan ya matuƙar ruɗa ta sosai, domin yana yi mata komai ne a cikin salo, wannan ya sa ta ƙara mannewa a jikin shi. Tsawon mintuna 10 suna a haka babu wani wanda ya ja ƙwaƙƙwaran numfashi a cikinsu, musamman Majid da ya dage wajen tsotson harshe da lips ɗinta. Daga wani sashi na daban kuwa, a take numfashinsu ya ɗauke saboda saukar da hannunsa da ya a kan breast ɗinta, wanda jin hakan ya sa ta kusan somewa saboda abu ne da bai taɓa yi mata ba sai yau. Wani irin miƙa ta yi tare da fusgo numfashinta da ƙyar. Take kuwa sai ga hawaye masu tsananin zafi na gangarowa daga cikin idanuwanta. For the first time a rayuwarta da ta fara jin wani abu mai kama da daɗi haɗi da sha'awar da ta sa ta sanya hannayenta ta maƙalo wuyansa. Saboda jikinta duk ya ɗauki rawa, a sakamakon jin da ta yi ya fara motsa hannayensa a kan breast ɗin nata. Abin ya zo mata wani iri, shi ya sa ta sake shigewa a jikinsa. Suka shiga sakin numfarfashi a tare ba ma kamar Majid ɗin da ya rasa inda zai ajiye dick ɗinsa, da ke ta yi masa zullo haɗi da zafi kamar za ta ban gangar jikinsa. Tabbas idan abu ya fi ƙarfinka sai dai haƙuri. Domin zuwa yanzu ya kai ƙololuwar da ya sa shi kasa iya taɓuka komai. A sanyaye ya janye hannayensa daga kan breast ɗin nata, saboda yana da tabbacin cewa matuƙar ya ci gaba da kai hannunsa kansu to numfashinsa zai iya ɗaukewa. Shi ya sa ma ya yi lamo a jikinta. Suka shiga mai da numfashi a tare. Yayin da a wani ɓangare kuwa kamar yadda suka kasance a cikin yanayin wahala. Haka ma Sultan da ke zaune a cikin ɗakinsa, wanda duk yanda ya so bacci ya ɗauke sa abin ya ci tura. Saboda da ya kwanta zanen halittar ta yake gani. Duk ya burkice ya zama kamar wani mahaukaci. Saboda yadda idanuwansa suka kaɗa suka yi jajir. Sake ƙanƙance idanuwan nasa ta yi tare da fesar da hayaƙin sigaret ɗin da ke bakinsa. Yana mai sake kwatanta ta a cikin idanuwansa. Bayan ya kurɓi giyar da ke gabansa wanda ya ɓata tsawon awanni yana sha kamar zautacce. Kallo ɗaya kawai ya yi mata amma hoton haɗaɗɗiyar surarta ta kasa gogewa daga cikin idanuwansa. Musamman tudun breast ɗinta da ya gani. Bai san kyawunta ya kai har haka ba sai yau da ya yi tozali da ita a cikin kayan bacci. Duk da mugun abin da yake shiryawa ne ya kai shi sashin nasu. Amma ganinta da ya duk ya sauya masa tunani. Ta rikita masa lissafi tare da tsokano masa sha'awarsa.
Yana jin tamkar idan bai same ta ba zai iya mutuwa. Lalle ma ya zame masa dole ya same ta, domin shi kaɗai ne mutumin da ya cancanci samunta a duniya. Shi kaɗai ne wanda ya kamata ya san ya take. Saboda haka ya zama dole ya yi wani abu kafin mahaukacin maƙiyinsa ya kai ga samunta. Ita ɗin tasa ce shi kaɗai, idan kuma har bai same ta ba to babu wanda zai taɓa samunta. Ko dai na same ta ko kuma dukanmu mu rasa, saboda ita tawa ce ni kaɗai. Ya yi maganar da muryarsa wacce ke bayyana yanayinsa na maye, haɗi da tsantsar muguntar da ke ransa na aminta da shawarar da zuciyar tasa ta yanke masa. Lallai a wannan daren zuciyoyi biyu kwana suka yi cikin saƙa da warwara. Haka kuma idanu kwana suka yi ba su rintsa ba, sai dai kowanne da irin tunanin da yake yi a zuciyarsa. Domin dukkaninsu abu ɗaya ne ya hana su rintsawa, wato sha'awar Sumaya. Sai dai sha'awar tasu ta rabu kashi biyu, inda kowannensu da irin yadda ya ɗauki abin. A wajen Majid hakan ya zamar masa kamar wata jarabta, saboda bai taɓa jin koda makamancin haka ba a duk rayuwarsa. Duk da cewa tun da can ya san yana da feelings, amma bai taɓa sanin cewa haka feelings ɗin nasa yake ba, sai da ya kasance da ita. Ba zai iya jurewa ba, ba kuma shi kawai ba. Duk wani namiji ba zai iya jure zama da Sumaya ba tare da ya ji feelings ba, ita ɗin wata aba ce ta daban da ke sauya yanayin namiji a koya yake. Sake gyara mata kwanciyar da ta yi a jikin nasa yayi, domin ta jima da yin bacci. Sai dai shi duk yanda ya so baccin ya ɗauke sa abin ya ci tura. Ta yaya ne ma zai iya bacci da wannan azabar zafin da yake ji a duk ɗinsa? Mararsa kanta ta ƙulle, ga kuma wani ciwon ciki da ya fara ziyartar shi bayan zazzaɓin da ya yi masa rubdugu. Sai dai kasancewarsa a haka ma is okay. Zai iya jurewa ko da zafin ciwon da yake ji ya wuce mizani. Amma ba zai iya yafe wa kansa ba idan ya yi mata wani abu. Sumaya tsokarsa ce, ba zai taɓa son yi mata abin da zai yi hurting ɗinta ba. Da ya cutar da ita gwara ya cutar da kanshi. Shi ya sa a yanzu ma ya kasa yin wani motsi gudun kada ya tashe ta daga baccin da ya ɗauke ta. Haka ya ta zama har sai wajajen asuba kafin wahalallen bacci ya ɗauke sa. Washegari, fitsarin da ya cika mata mara ne ya sanadiyyar farkawarta daga baccin. Sai dai ganinta da ta yi a jikinsa ya sa ta yi saurin tashi zaune, tare da sanya hannayenta ta kare ƙirjinta. Saboda ƙirjin nata a wangale yake, duk rigarta ta zame. "Wayyo Allah na," ta faɗa tana mai dafa kanta, saboda tuna abin da ya faru a tsakaninsu daren jiya. Wani irin kunya ne ta ji ya lulluɓe ta, da sauri ta diro daga kan gadon ba tare da ko rigarta ta tsaya gyarawa ba. Da sauri-sauri ta fice daga ɗakin gudun kada ya buɗe idanuwansa ya ganta. Bata san da wani ido za ta kalle shi ba. Kunyar sa ba zai taɓa bari ta yarda su yi ido huɗu ba. Domin a cikin idanuwanta take ganin abin na dawo mata kamar yanzu ne abin ke faruwa. Ɗakinta ta wuce kai tsaye tare da yin wanka ta yi sallah. Kana ta sake komawa bacci. Saboda ba ta son wani abu da zai haɗa ta da Majid ɗin. Shi ya sa ko karyawa ba ta fito ta yi ba har sai wajejen ƙarfe 12 na rana. Nan ma a ɗarare ta fito gudun kada ta haɗu da shi. Cikin sa'a kuwa ba ta haɗu da shi ɗin ba har ta koma ɗaki. Sai dai wani abin da bata sani ba shine Majid ɗin kamma kwata-kwata baya gidan. Domin tun tashinta da bai ganta ba ya shirya inda suka fita shi da Biloniya Dawud. Domin akwai test ɗin da Dr. Muhufas ya ba su a kan su yi don sake tabbatar da lafiyar brain ɗinsa. Daga asibitin ko babban kamfanin Biloniya Dawud da ke cikin Abuja suka nufa. A can suka wuni, inda ko da na minti ɗaya Biloniya Dawud ya kasa yin nesa da Majid ɗin. Dan kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci yana cikin farin ciki, farin cikin da ya kasa ɓuya saboda ɗoki da daɗin ganin Majid ɗin yau tsaye a kan ƙafafuwansa, ba tare da wani ciwon da ke sa shi gudun mutane ba. Yayin da a can gidan kuwa, Sultan ke neman zaucewa saboda sha'awar Sumayan da ya kuma tashi da ita. Gaba ɗaya ya kasa sukuni, inda ya dinga ɗura wa cikinsa alcohol da suka taimaka wajen sake ƙawata masa ita haɗi da rura masa wutar sha'awarta. Ƙarfe 6, Sumaya, hasbunallahu wa ni'mal wakil shine abin da ta furta a sanye, haɗi da sa hannu ta dafa kanta da ke sarawa dalilin mummunan mafarkin da ta yi a cikin baccin da ya ɗauke ta ba tare da ta shirya ba. Cikin rashin sa'a ko da faɗuwar gaba ta tashi, wanda hakan ya canza yanayinta lokaci guda. Ta ji jikinta duk ya mutu, ba ta jin daɗin komai. Agogon da ke jikin bango ta kalla, ganin lokaci ya ɗan tafi ya sa ta wucewa toilet.
Alwala ta so yi, amma sai ta zarce da yin wanka da tunanin ko za ta ji daɗin jikinta. Ba laifi kuwa ta ɗan samu relief da ta yi wankan. Sai dai har zuwa lokacin gabanta bai daina faɗuwa ba. Sai ma ƙarin fargabar da take ji na mamaye duka sassan jikinta. Haka dai ta daddafa ta yi sallar magariba da na isha'i haɗi da azkar wanda sai da ta tsaya ta kammala. Kamun ta tashi don sauya kayan da ke jikinta. Saboda rigar da ta sa ɗin irin masu faɗin nan ne na yin sallah. Towel ta ɗaure a jikinta bayan ta cire rigar tare da ƙarasawa gaban durowanta. Hannu ta kai domin buɗe durowan, daidai lokacin gaba ɗaya hasken da ke ɗakin ya ɗauke. Take duhu ya mamaye ko'ina. Wani irin mummunan bugawa ta ji zuciyarta ya yi, wanda hakan ya sa ta razana. Cike da tsananin tsoro ta juyo, ƙirjinta na dukan uku-uku, ta fara laluben hanya. Saboda wani irin baƙon ƙamshi da ta ji a cikin hancinta. Taku ɗaya zuwa biyu ta yi ta tsaya cak saboda jin ta yi karo da mutum. Wanda hakan ya sa numfashinta kusan ɗaukewa. A firgice ta ja baya tare da zazzaro idanuwanta, murya na rawa ta ce, "Waye, waye a nan please?" Shiru ta ji babu amsa, hakan ya sa ta ƙara firgita tare da nesanta jikinta. "Mi amor," ta kira sunan Majid ɗin. Saboda tunanin da ya faɗo mata cewar ko shi ne. Sai dai bata kai ga rufe bakinta ba ta ji an damƙo ta tare da jawo ta kusa.
Tsananin tsoro ne ya shige ta. Hakan ya sa ta buɗe baki za ta yi ihu, da sauri wanda ya riƙo ta ya rufe mata baki da hannayensa. Idanuwanta ta zazzaro a firgice saboda jin ana ƙoƙarin zare mata towel ɗin da ke jikinta. Ga kuma wani baƙon ƙamshin da take ji wanda hakan ya tabbatar mata da cewa ba Majid ɗin ba ne. A gigice ta fara yunƙurin ƙwace jikinta haɗi da ihun neman taimako, saboda wanda ya riƙe ta bai mata riƙon wasa ba. Da ƙarfi yake ƙoƙarin raba ta da towel ɗin jikinta haɗi da yunƙurin aikata abin da yake so a gare ta. Ihu take ƙoƙarin yi amma gaba ɗaya ta kasa saboda hannun da ya sanya ya toshe mata baki, inda kusan mintuna 10 kenan yanzu da suke a haka. Duk yanda ta so ƙwatar kanta ta kasa, saboda ta baya ya riƙo ta tare da matse ta ƙam. Irin matsewar da ko kyakkyawar motsi ba ka iyawa. A daburce yake ƙoƙarin kwance towel ɗin da ke jikinta, gami da tura fuskarsa a cikin sumar kanta, da duk ya watse ya yi baje-baje a kan wuyarta. Tamkar mahaukacin zaki kuwa haka ya zama. A lokacin da ya fara shaƙar ƙamshinta wanda ya taimaka wajen sake rura masa wutar sha'awarta. Jinsa yake yi a haukace har yana jin kamar rai da zuciyarsa za su fita. Matuƙar bai same ta ba, mutuwa zai yi saboda giyar da ya sha ta gama haukata shi. Tare da sake ninka masa buƙatuwarta. Sai dai ya ga kamar tana ɓata masa lokaci. Hakan ya sa shi fisge towel ɗin da ƙarfi. Razanannen ihu ta sa tare da saurin sanya hannunta ta matse towel ɗin ta hanyar hana shi faɗuwa daga jikinta. Cikin kiɗimewa da ta yi ta sakar masa cizo a kan hannun nasa, wanda ya matse mata baki da shi. Da sauri ya sake ta domin kuwa cizon ya shige sa ƙwarai. Jin ya sake ta ne kuma ya sa ta zabura tare da juyawa a rikice ta soma ƙoƙarin guduwa domin samun tsira da kuma ceton kanta daga hannun wanda ke son hallaka rayuwarta. Sai dai cikin rashin sa'a taku biyu zuwa uku ta ji ya damƙo ta da masifar ƙarfi. Ya ɗauke ta da wani gigitaccen marin da ya sa idanuwanta suka yi luhu. Take jin ta ya ɗauke na ɗan wani lokaci. Saboda irin marin nan ne da ke fitar da mutum hayyacinsa kamar dai ita. Da zafin marin ya sa ta jin ju kamar za ta tafi ƙasa. Numfashi mai ƙarfi ta ja lokacin da ta dawo hayyacinta, saboda wani abu mai ɗumi da ta ji yana bin gefen bakinta, wanda rashin haske ya sa ta kasa fahimtar ko menene. Yayin da shi kuwa ganin za ta ɓata masa lokaci ya sa shi zaburowa da duka ƙarfinsa, ya damƙo hannayenta gami da tura ta a kan gado, wanda hakan ya sa ta saki ƙarar azaba haɗi da neman taimako. Kafin ya kai ga hawa gadon ta zille tare da faɗawa ƙasa tana ihu. Gudun kada ya zo ya cin mata ne kuma ya sa ta fara lalube cikin duhu tana mai neman hanyar fita. Duk ta birkice, ihu da kururuwa kawai take yi na neman taimako. Daidai ta rabo jikin bangon ɗakin ba tare da sanin ta ba hannunta ya matsa kan makunnin wutar da ke ɗakin. Sai ga haske ya bayyana. A matuƙar razana ta ɗaura idanuwanta a kansa, saboda shi ma tsaye yake yana laluben neman ta. Ido cikin ido suka yi da shi wanda hakan ya sa zuciyarta mummunan bugawa. Saboda ko da wasa ba ta taɓa kawowa a ranta cewar shi ba ne.
Wannan ya sa jikinta ɗaukar kyarma, cike da firgici take kallonsa tana mai girgiza kai, saboda ta kasa iya motsa ko da 'yan yatsunta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku, wanda ta saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aure. Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne, mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure. Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita. Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filon da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata ‘ya mace da ta isa ta fiki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba. Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali. Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da za ki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya, kama daga America, Saudiya, France, Germany kai da ko'ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu. Don Allah idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp, kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan number ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.